وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mun san muna karatu a surar Bani Isra'ila ko Suratul Isra'i, wanda mun jijji maganganu a can baya. Yau muna 17 ga watan Ramadan, kuma mun san a Ramadana a goman ƙarshe ko goman farko ko goma na tsakiya duka ana yin itikafi. Itikafi ba sai Ramadana ba, ana yin itikafi ko a wajen Ramadana. Kuma ana yin itikafi, ba wai mutum ya yi itikafi sai da azumi a bakin shi ba, ko ba azumi, yana da ciwo na ulcer chronic, likitoci sun ce ya dinga cin biskit ko ya ci abinci ko ya ci abu dai wanda zai yi shinkafa kaza ko shinkafa zalla. Likitoci sun ba shi izini ya ci da, amma dai malaman fuqaha suka ce idan mace ba ta azumi, to kata zo kuma cikin mutane musulmai inda suke azumi kuma tana cin cingam cakap cakap, ta hura pul pul, wannan ba kyau, ba tarbiyya. Har yanzu dai suka sake cewa duk mutumin da yake azumi zai iya yin itikafi, wato wanda bai da azumi ma zai itikafi. Manzon Allah ya yi itikafi a wajen Ramadan. Manzon Allah ya yi itikafi a gomar Ramadana na farko, ya yi itikafi a gomar Ramadana na biyu, ya yi itikafi a gomar Ramadana na ƙarshe. Amma da ya zo lokacin wato yana ya kusa ya bar duniya, to ya fi yin itikafi a goman ƙarshe. Ina fata an gane. Saboda hikiman haka, akwai falala da yawa a goman ƙarshe. Na ɗaya falala, akwai wata ɗaya, wato ko kwana ɗaya ya fi watanni 1000. Wanda a cikin nan yanzu an ce a cire mata masu shekara 80 a nan, to wato sai an dirje ko. To idan mutum ya yi gamukatar, ya yi sa'a ya ga daren Lailatul Qadari, to ibadan da zai yi a dare ɗayan, wannan kyauta ne aka ba ma al'umman manzon Allah. Su suke da wannan kyauta, wato wani bonus ne na ibada wanda aka yi. Idan ka samu daren Lailatul Qadari, ko awa ɗaya ne ka samu ka yi ibada, belle ka samu awa 3, belle ka samu awa 4, belle ka fara daga farkon dare har zuwa ƙarshen dare, zuwa alfijir. To duk wanda ya gamu da daren Lailatul Qadari, in bai shiga aljanna ba, bai mutu ba ne.
ليلة القدر خير من ألف شهر.
Allah ya ce, ba ku karanta a cikin Alƙur'anin da na saukar ba, Lailatul Qadari, ai daren Lailatul Qadari ɗin nan khairun, tafi alkhairi, alfi shahar, wato tafi watanni 1000.
تنزل الملائكة والروح فيها.
Ai mala'iku suna sauka dandazo dandazo, wato sahu sahu, wato sahu sahu, wato gayya gayya suna saukowa na mala'iku, wato ruhi, wato hadda Jibril ma, wato mala'iku suna sauka, wato amma ba sa yin wannan saukan sai da izini
بإذن ربهم.
Wato sai da izinin Ubangiji.
سلام هي حتى مطلع الفجر.
To me zai hana ku ba za ku nemi daren Lailatul Qadari ba? To ana neman daren Lailatul Qadari shine wato kyauta da aka yi ma al'umman manzon Allah, shine azumin watan Ramadana. A cikin azumin watan Ramadana a goman ƙarshe kuma ake samun daren Lailatul Qadari.
To itikafi yana da shari'a, yana da dokoki. Dokan farko, mace da za ta yi itikafi, wato an ce mata in za ta yi itikafi da ita da mijinta za ta yi, amma sharaɗi ya zama tana da tsarki, ba bata da jinin biki, kana ko jinin haila, kana ko janaba a jikinta, ba a yi. Kuma doka na biyu, itikafi duk wanda zai shiga itikafi ya zama balagegge. Sannan itikafi ko na mace ko namiji in ya zama balagegge. Doka na uku, ya zama itikafi in mutum zai shiga ya zama mai hankali, ba fagal mai kuke kira sunan shi irin kwamfutan nan, eh eh yau, wato ba mai taɓin hankali ba, wato duk abin da ya sani, ya san tsarki. In mutum bai san, in mutum yana da taɓin hankali, zai iya yin fitsari ma, yana ganin fitsarinsa ya ce maciji. Haka taɓin hankali ne, ko ba haka ba ne? Sa'annan har yanzu dai me la balagegge, sa'annan kuma mai imani, sai wanda ya yarda da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wanda ya yarda da wannan, to itikafi zai shiga. Itikafi kuma ana shiga ne, wato innamal a'malu binniyati, kowane irin aiki sai da niyya. Sai mutum ya yi niyya zai shiga kwana ɗaya, kwana biyu. In kwana ɗaya ne, to in kwana ɗaya ne zai shiga, zai shiga daga bayan la'asar ne. In ya shiga daga bayan la'asar, fitowan alfijir, kwana ɗaya ya yi. In yana so ya shiga kwana ɗaya da wuni ɗaya, in ya shiga fitowan alfijir, wato in ya shiga kafin sallar magariba rana ya faɗi, ya shiga. In alfijir ya fito, ya kwana ɗaya. In rana ya je ya faɗi shan ruwa na magariba, kwana ɗaya da wuni ɗaya. In ya ƙara kaiwa alfijir na gobe, ya zama kwana ɗaya, kwana biyu daidai. Ina fata an gane. Kuna gane karatun ko ba ku gane ba? An canza salon magana. Kuna gane Hausa na? To Allah ya mini albarka, kuma Allah ya muku albarka. To kuma sai suka ce har yanzu itikafin nan, idan mutum ya shiga, in zai yi itikafi yana iya yin, wato in dai namiji ne ko kuma wacce bazawara ne za ta shiga. Akwai waɗansu ƙasashen, ko Ka'aban nan ba akwai shashin mata akwai shashin maza ba? Ba kun sani ba? Haka Madina akwai shashin maza, akwai shashin mata. To in mutum zai shiga itikafi, doka wanda za a yi kamar na bakwai, sharaɗi ne idan ka shiga sai dai ba ka fita ka ce za ka tafi jana'iza, ba ka fita ka ce za ka je gaisuwa. Suka ce in ma za ka shiga, ko da a garinku ne, in za ka shiga sai dai ka ce in na shiga, in abu kaza ya yi zan fita, to wannan daban. Amma haka kawai baka faɗa ba sai ka shiga ka fita, laifi ne. Waɗansu malamai ma suka ce a'a, in ka shiga ma itikafi ba maganan ka fito ka je ka gaishe da kowa. Amma idan masallacin babba ne ko makamancin masallacin Madina, yana ɗaukan mutum 1.5 miliyan, wato mutum 1,500,000 a ƙayyadewa masallacin Madina. Suka ce to in a masallacin ne, saboda girman shi, idan mutum yana wancan angul, kai kana wannan angul, to babu laifi ka san shi, ko abokin babanka ko malaminka ko wani a sarkin garinku ko mai anguwan garinku ko wani dai babba wanda kake so ka je, to babu laifi namiji daga angul wannan masallaci da wannan masallaci, saboda nisa, ka taso daga wajen da kake ka je ku gaisa da shi, amma ba a fita. Kuna ganewa? Haka har yanzu idan mutum yana da mata, babu laifi in ta kawo mishi abinci ta ziyarce shi, zai karɓa, za su gaisa. Amma a in yana itikafi, in lokacin da ya karɓi abincin za ta kawo mishi a food flask, ko wato ta kawo mishi flask, ko ta kawo mishi abinci dai, to in ta kawo mishi, laifi ne ya zo ya sumbace ta, ya mata kiss ko ya rungume ta. Wannan ba a so. Ina fata an gane, saboda yana cikin itikafi. Amma a jikin ayan Qur'ani ma ai akwai wannan, ba sai na tsaya dogon bayani ba. A Suratul Baqara ne an rama kwakwalwar zai baya ba da sako. Kuma shiga bara ɗaya an gaya masa ayoyin. Wala tubashiruhunna.
ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في
المساجد.
تلك حدود الله.
Aya, bari su kawo min sadaka tukuna. Ku bani sadaka kai.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم.
To.
هن لباس لكم وأنتم لباس لهن.
Allah sarki.
علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم.
To me?
فتاب عليكم وعفى عنكم. فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم.
To.
وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر.
Ayya.
ثم أتموا الصيام إلى
Ilal layl. To yanzu wannan dogon ayan da ya kawo na, ai kun san fasara shi, ba sai na fasara ba. Dogo ne ba zai cinye min lokaci. Ko an fasara muku? Ba ni kaɗan kaɗan.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم.
Allah ya ce mun hore muku wato ku ji daɗi da iyalanku.
هن لباس لكم.
Wato matan ku ɗin nan wato sutura ne gare ku.
وأنتم لباس لهم.
Ku sutura ne gare su, su ma sutura ne gare ku.
علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم.
Allah ya san waɗanda suke ɗan ɓoyewa, wato suke ɗan abun nan, suna so su ɗan abun nan da iyalansu.
فتاب عليكم.
Amma yanzu Ubangiji ya karɓi tubanku.
وعفى عنكم.
Kuma Ubangiji ya yafe muku.
الآن باشروهن.
Amma kuna iya wato ku yi wato ku ji daɗi da iyalanku.
وابتغوا ما كتب الله لكم.
Don ku nemi abin da Ubangiji ya baku shine na 'ya'ya.
وكلوا واشربوا.
Allah ya ce kuna iya cin abinci, kuna iya cin jollof rice da white rice da kuma wato chicken pepper da beef da sauran cowtail, kuna iya ci.
حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر.
Kuna iya ci, in kuna ci lokacin kuna ci kuna kallo har sai bakin alfijir, wato farin zare daga bakin zare wato ya bayyana.
ثم أتموا الصيام إلى الليل.
Amma ana cika dare azumi ne wato har zuwa faduwar rana. Wato ku saurara ku ji, wato akwai abun nan alfijir kazib, akwai alfijir sadiq. Saboda ba kan ayan nake ba, belentana an yi bayani, ayan kawai ya ishe mu mu cinye wani awa na tafsiri, shi yasa na yi shi a gurguje, ina fata an gane. Amma za ku yi haƙuri ku bi ni bashi. Wata rana wato wani da aka ja wannan ayan sai je ɗauko zare baki da fari ya dinga nakaran abinci a cikin ɗaki, ya ce har sai zaren nan na gani haske ya haska shi, na gane wannan baki ne wannan fari, abinda ayan yake nufi. Aka yi ɗauka, kun gane ko? Saboda haka in na fasara da gudu ba za ku gane abin da ayan yake nufi ba, amma dai ƙara samu in samu ladana.
ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد.
Ai mun ji. Allah ya ce kar ku yi rungungume meniya ko kuma wato ku ji daɗi da iyalanku wato kuna cikin itikafi.
تلك حدود الله.
Allah ya ce ba dokan kowa bane, Allah ya ce waɗancan dokoki ne na Allah.
فلا تقربوها.
Allah ya ce kar ku kusanci wato kusantar iyalanku wajen wato bijima'i da kuma wato kwanciya na aure kuna itikafi.
كذلك يبين الله آياته للناس.
Allah ya ce haka nan muke bayyana ma mutane wato ayoyinmu a cikin Alƙur'ani.
لعلهم يتقون.
Allah ya ce mun yi haka ne wato kwa bi dokokin Allah. Yanzu itikafi an gane yadda ake yi ko? Itikafi ana shiga kuma babu laifi mata ta kai ma mijinta abinci, babu laifi mata ta kai ma mijinta kunu, babu laifi idan kuna da wadata ku dafa abinci ku aika ma mutanen da suke itikafi. Amma wanda zai yi itikafi ya kai kwana 10, to ana so ya yi a masallaci wacce ake yin jam'i, wato ake sallar juma'a. Ina fata an gane. Saboda haka idan ya yi sallah a masallaci wanda ake yin juma'a, domin ranar kiyama za a ce ina ahlul juma'a, ina ku mutanen juma'a. Bari ku ji wani abu akan juma'a. Kun ga juma'an nan, hikiman Ubangiji da ya yi ya sa juma'a, al'umman manzon Allah kadai su aka ba su juma'a. Sauran al'umman ko akwai, amma al'umman manzon Allah su adda juma'a. Ba Allah ya ce al'umman manzon Allah su ne na ƙarshe, kuma al'umman manzon Allah su ne na farko shiga aljanna ko? To idan aka zo aka yi sahu farfajiyar kiyama aka tsaya, to idan an tsaya inda Allah zai fara shigar da 'yan annabi sallam, to daman wanda aka ba su littafi, 'yan Asabar Yahud, 'yan Ladi Nasara, 'yan Juma'a Alƙur'ani. Kun gane ko?
To idan aka zo aka tsaya yanzu, in za ka yi lissafi, in kai mai hankali ne, in za ka yi lissafi, ai za ka fara lissafi ne Juma'a, Asabar, Ladi. To ku yanzu waye kuka ga zai shiga aljanna? Ku ne mana, su an rama ne da ni ma ina ciki. Ina riƙe da jaka na an rama, ina bin shi a baya. Kai, ka an rama, ka bi ni a baya, kaji.
Na'am.
Kowa ya fi so ya shiga aljannan nan, domin lokacin ta kai ta kai ake yi, wai gobaran bera. Sai an shiga aljanna ne zaka ci ta akwai wani makaranta muna zuwa, an rama yana karatu fa, ta akwai wata ma mai Google tana zama a gaba fa. Allah a da akwai waɗansu abun nan su Nisa'u Sunna, akwai wata baba mai shekara 60. To Allah dan arama, kana da tunai da baba mai shekara 60? Eh ƙwarai. To dan hasko mana ita mana. Mala'iku kawai sai a tura, sai a buɗe kawai, shu kawai aljanna kawai. Ga hurul aini suna, "Hello sir, you are welcome, Mala Abubakar Gana." Kuna bakin ciki da ni ba kwa son samu. Arama mi za su yi addu'an samu. Allah ya ba mu dukkan mu gaba ɗaya. To a taƙaice yanzu kai tsaye za mu fita akan maganan Banu Isra'ila. Bari in gangaro suwa suka riƙe Kudus ɗin nan, tunda muna magana ne, ya kamata yau in yanke maganganun in fita, don in nace zan yi har ya Ramadan ya kare muna Suratul Isra'i, yawan karatu na yayyanke, saboda bai yiwa a ce sai na yan baya kuma in sun zo su ma sai su ci gaba. Kun ji abin da ya faru, kun ji abin da ya faru da Bukta Nasar, kun ji abin da ya faru da Sanharis, kun ji abin da ya faru da Annabi Shi'iya binu Amsiya, kun ji abin da ya faru da Armiya, kun ji abin da ya faru da Zakariya, kun ji abin da ya faru da Annabi Yahaya, kun ji abin da ya faru da Annabi Isa, kun ji abin da ya faru da annabinmu Annabi Muhammad, wanda aka aiko shi da duniya. To su yanzu wanda suka riƙe ɗakin, wanda suka riƙe masallacin Kudus, masallacin Kudus masallaci ne babba, duk da waɗansu suna lissafi aƙalla mamu wanda za su yi sallah a ciki ba za a kasa samun mutum sahu sahu mutane, a samu mutane 400,000, ba za a kasa samu ba wanda za su yi sallah a cikin masallacin Kudus. Kuma masallaci ne wanda parking space na mota aƙalla ba za a kasa samun mota wajen kusan dubu da wani abu ba aƙalla. Sa'annan akwai shaguna a gefe-gefen, akwai abubuwa da yawa wanda na yi karatu a wani wuri amma ba cikin wannan karatu ba. Amma tunda ba da ka nake yi ba, ni ma ba na je wajen ba ne, bai yiwa in faɗa da ka, saboda gudun idan mun yi kuskure Allah shi yafe mana, ba intentionally muka yi ba. Ga waɗanda suka riƙe wato masallacin Kudus, ana passing, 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 passing har ya zo yanzu 2024. Tun daga lokacin da aka gina Kudus, passing passing ake yi da ita, saboda Maka Allah ya tsare ta, ya ce ni na tsare ta, amma masallacin Kudus ya ce na bari a hannunku, ko ku tsare kayanku. Ina fata an gane. Alƙur'ani ya ce ni Allah ni zan tsare Ƙur'ani, amma sauran littattafai, Zabura, Injila, Attaura, na bar ku ku mutanen ahalu Zabura ku tsare ta, ahalu Attaura ku tsare ta, ahalu Injil ku tsare ta. Shi yasa Ƙur'ani baka taɓa samun barna. Akwai mahaddatan Alƙur'ani, duk iliminka, duk technologinka, kai ko da aljanni kake seminar, baka isa ka canja Suratul Fatiha ba. Ko ka canja, yaro ƙarami kawai in ka ce masa karanta jango ayare Suratul Fatiha, zaka ji kawai yaro ya zo ya fara. In ka canja zai zo fara Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Akwai kira'a maliki ko maliki, kun gane ko? Don kar wani ya je ya ce kai na yi haka. Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. To ta ina za ka canja wannan? Ba ina za ka yi ka canja.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه.
Allah ya ce barna ba zai zo gaba ba ko baya.
Yanzu in ka ce ka fito da mahaddatan Alƙur'ani a Najeriya, sai ka cika Model F 1000, sai ka cika Mandizel 10 mahaddatan Alƙur'ani. Insha Allahu a Najeriya duk wani jihohi da muke da su 36 har da Abuja, ɗaɗɗaya ne jihar da zaka je babu mahaddacin Alƙur'ani. Waɗansu garin kaman Kanawa, mahaddatan Alƙur'ani zube. In ka je Maiduguri, mahaddatan Alƙur'ani zube. Maiduguri, mahaddatan Alƙur'ani zube. In ka zo Yobe, mahaddatan Alƙur'ani zube. Idan ka zo Gombe, mahaddatan Alƙur'ani zube. Idan ka zo Adamawa, mahaddatan Alƙur'ani zube. In ka zo Taraba, mahaddatan Alƙur'ani zube. In ka zo Bauchi, mahaddatan Alƙur'ani zube. In ka zo wato Jos, Jasawa, ikon Allah. Kai da Allah kuma su kabbara. Wannan kabbaran na Jasawa ne, Kanawa akwai naku kuma. Su ma akwai mahaddatan Alƙur'ani zube. Ga suna suna kewaye da ni, suna kewaye da ni. To sauran jihohi na ce 30, duka sauran jihohi 36 na akwai madata. Belle ka je Abuja, belle ka je Nasarawa, belle ka je abun nan, menene sunan shi, ka je Sokoto, belle ka je Zamfara, belle ka je Kebbi, belle ka je Kebbi, belle ka je Katsina. Madatan Alƙur'ani duka waɗannan, kuma madatan Alƙur'ani al'umman manzon Allah, maza da mata, maza da mata. Yanzu ma yara ƙanana suke haddace Alƙur'ani, yara ƙanana. Duk da dai an yi a baya can, yawanci duk malaman da muke karanta littattafan sunan, wani ɗan shekara zaka same shi shekara abun nan ne 12 ya haddace Alƙur'ani, 14 ya fara zuba ilimi ma duniya. Waɗansu littattafan da muke karantawa nan, wani shekara 18 ya shine muke karanta littattafan, wani shekara 20, wani shekara 30 ya gama zuba littattafan ilimi. To Allah ya muku albarka.
Amin.
Ba irin wannan tarihin nake so ne ba, ni ina so an muku bayani ne akan Bani Isra'ila. To Bani Isra'ila waɗanda suka riƙe wato masallacin Ƙudus ga su nan. Daga ciki akwai jikokin wato Yahuza. Ai kuna ganewa, Yahuzan akwai Yahuza Ka'im, akwai Yahuzan original, shine Yahuzan wato wan Annabi Yusufa. Kun gane, shine Yahuza. To jikokin jikokin sun riƙe. Daga cikin jikokin, daga ciki akwai Annabi Musa, daga ciki akwai Annabi Dauda, daga ciki akwai Ɗaluta, daga ciki akwai Annabi Suleiman, daga ciki akwai Yar'ab, daga ciki akwai Armaya. Wannan duka jikokinsu ne. Daga ciki akwai Shi'iya Ibnu Amsi. Daga ciki duka waɗannan jikokin jikokinsu je jikokinsu, domin ciki ake turo ga wanda suka san su, kuma a turo musu su kashe shi, su yanka shi. To waɗannan da suka riƙe, sun riƙe, an ce wato Juda su ne wato jikokin jikokin Yahuza, sun riƙe wato masallacin Ƙudus ɗin nan, sun riƙe shekara 418 har yanzu dai. Wanda suka riƙe kuma sai mutanen Farisa. Su kuma Farisa ai mun ji Bukta Nasar da Sanharis su zo, ba Sanharis ya ɗibo mutane guda 6,000 suka mummutu, daga ciki shine Bukta Nasar ya tsiro a ciki ya zo ya yi wannan barna ba. To su kuma sun riƙe Bukta Nasar daga Babila suke zuwa, aisalin su maguzawa ne masu bautan wuta. Su kuma sun riƙe shekara a 48 har yanzu dai. Wanda suka sake riƙewa sai mutanen Farisa. Farisa su ma sun riƙe su ma shekara 360, su ma sun riƙe wato Kudus. Har yanzu dai Rumawa sun riƙe wato masallacin Kudus ɗin nan, sai dai Rumawa sun yi mulkin Kudus sau biyu ne, kun gane? Ɗaya a zamanin jahiliya, wato lokacin ba a turo Annabi Isa ba. Ɗaya kafin Annabi Isa ya zo, lokacin Annabi Isa, su Hirandos, ba kun ji abin da suka dinga yi ba? Rumawa sun yi har zuwa manzon Allah, gulibatun Rum, ba kun ji labarin ba? To su so biyu suka riƙe wurin. Riƙewan farko wato sun riƙe shekara 300, a shekara 334. Sa'an nan suka sake bayan ana nan Na biyu kuma wanda suka riƙe Rumawa su ne wanda suka sake riƙewa a wanda ake kira Digestus. Digestus, na fata an gane. Su sun riƙe 30 da 320, su ma suka riƙe har yanzu dai. Wanda suka riƙe Rumawan nan, wanda suka riƙe a wannan shekara 320 ɗin nan, shine har ya gangaro har zuwa lokacin Hirakalu. Hirakalu wanda manzon Allah ya aika mishi wasiƙa ya kashe ɗan aiken. Kun gane dalilin har ya nemi zai yaƙi, Saidina Abubakar ya fara kyankyasa masa, Saidina Umar aka zo aka yi kace-kace da shi zamanin Saidina Umar. Ina fata an gane. Kun gane ko? Shi Hirakalu. To ana nan, ana nan har zamanin Saidina Umar yana khalifa. Saidina Umar yana khalifa ya zo shi ma ta zama tana ƙarƙashin shi, domin lokacin da ya zo lokacin ana kiranta Iliyaha, ko ana kiranta Iliyaha. Da ya zo, ya zo da sahabbai har da su Abdurrahman bin Auf. Kun gane ko? Da ya zo wurin, lokacin da ya zo har suka ce masa ya shiga ciki, ya ce a'a, ku nuna mini inda Muhammadu manzon Allah sallallahu ya zo. Aka nuna mishi, aka shashare waje, daga wurin aka yi. Ita ne masallacin yanzu mutanen da kuke ga Falasɗin suke sallah, inda suke sallah, inda Sayyidina Umar din ne ya gina wajen ne. Amma can nan inda wannan dutse yake nan, inda aka taka ake takawa a yi tafiya da annabawa ɗin nan, to ba sa yadda a je wajen. Shine mai husumiyan gold, in sun nuna a satellite za ku gan shi. Akwai Dome Rock. Na faɗa sunayen masallacin tunda ba maimaitawa nake yi ba. To su wannan zamanin Crusaders su ma suka zo suka riƙe. Su Larabawa suna kiransu a abun nan kaman wa ma qataluhu wa ma salabuhu. Tsaya, zan fitar da kalman ne su inda Larabawa suke kiran shi wa ma qataluhu wa ma salabuhu. Crusader ɗin, Crusaders su ɗin Turawa haka suke kiran shi, amma da Larabci su suna kiran shi, wato in kuka cire a cikin ayan nan, wa ma qataluhu wa ma salabuhu, salabi, kun gane, salabiyin. Su Larabawa haka suke kiran su, salabiyin, haka sunan su da Larabci. To saboda haka su sun riƙe lokacin shekara 116 har yanzu dai. Aka zo ana tafiya, ana tafiya, aka zo Salahuddin Ayubi. Ai kuna jin Salahuddinu Ayubi, wanda suke karanta history sun sani, ba sai na tsaya na bata lokaci ba. Salahuddinu Ayubi shi ma ya zo ya riƙe wajen, ya riƙe wajen. Da ya riƙe, ya daɗe, ya daɗe a hannunsa shi ma. Aka nan aka zo har lokacin a Mamluk da Salajika da kuma Maghol, wanda kuke kira Magoliya. Kun gane Maghol? Wanda suke karanta Islamic study za su san wannan labarin abin da nake faɗa, Magoliya. To har ya zo zamanin su, su Magoliya su sun riƙe wannan wuri 302 ya zauna a hannunsu, har aka gangaro dai aka zo daular Usmaniya. Daular Usmaniya sun riƙe shekara wato 400, a shekara 400 gangan, babu komai, babu wanda ya karɓa. To ga wanda suka karɓa a hannun daular Usmaniya. Ba kuna ji ana cewa daular Usmaniya ba? Daular Usmaniya a wancan har Abbasiya duk ai sun yi zamanin, sannan sai daular Usmaniya shine ya zo daga baya-baya ko aka shirya tukku. Wata rana zan muku tarihin kuji. Aka shirya tukku, akwai wanda ma suke saka riga su nuna su masu imani ne, su ja mutane sallah, wallahi amma ba su da imani. Taban aka zo aka yi Dubai a cikin fadan ma aka kulla makirci. In kana bibiyan tarihi ba, a gidan kaman aka kulla maka makirci, wallahi ba za ka iya tsallakewa ba, balle cikin al'umma. Da haka shi yasa musulunci irin makircin da ta gani Allah ya tsallakar da ita. In ba don addinin Allah ba ne da ta rushe. Allah ya sauka. To sai yana nan a hannun wato daular Usmaniya, ita ta riƙe wato shekara 400 dindin. Daga nan kuma sai mutanen Burtaniya. Burtaniya, ai kun san Burtaniya ko? Burtaniya mana, Burtaniya su ne wanda aka hada yanzu, kamar yanzu aka ce USA, United States of America, ba sun haɗu ba? To UK su ma sun haɗa ƙasashe ƙasashe ne, sai aka haɗa, sai aka zama ita UK, amma ita ne Burtaniya. Ina fata an gane a da. To Burtaniya su suna mulkin mallaka. Kaga waɗancan na musulunci sun zo mulkin su da adalci. Lokacin da Sa'idina Umar ya zo wajen yake ƙarƙashin musulunci, kaga su lokacin Sa'idina Umar ba mulki ba ne, kalifanci ne.
To tunda tana hannunsu, su Saidina Umar ya zo ya ce a'a, ba zan yadda kamar inda su Bukta Nasar suke rusa coci ko su rusa masallaci, ni ba haka bane. Ku yi addinin ku, Kiristoci, ku yi addinin ku, ku yi addinin ku, ku zauna lafiya. Ba zan buɗe ƙofa a taɓa wani Kirista ba, kuma ba zan buɗe ƙofa a yaƙi wani Kirista ba. Kuma ku zauna a ƙarƙashi na, kuma ku yi bautanku. Wanda yake so shiga musulunci, in yana so ya shiga, wanda in baya so addinin ba dole. In kuna so ku zauna ku yi addinin Kiristanci ku, ba wanda zai taɓa ku. Kuma duk wanda ya taɓa ku, da ni ya taɓa. Ahlu zimma kenan. Wanda ya taɓa ahlu zimma, wanda suke ƙarƙashi, manzon Allah ya ce haƙiƙa wanda ya cutar da ahlu zimma, haƙiƙa ya cutar da ni. Wannan lokacin suna zimman wato musulunci ƙarƙashin wato Saidina Umar. Ina fata an gane. Sai dai
لا إكراه في الدين.
Arama ya ja aya ya ce a gaya muku al'umman duniya, addinin musulunci babu dole.
قد تبين الرشد من الغي.
A addinin musulunci ai gaskiya ya bayyana, in ji Allah.
ومن يكفر بالطاغوت
Amma wanda ya ƙi dodanni gumaka
ويؤمن بالله
ya dawo ya bar Hubal da Lata da Uzza da Manata, kuma ya dawo wato ya yi imani da Allah shi kaɗai.
فقد استمسك بالعروة الوثقى.
Hakika ya yi riko wato da igiya, igiya wacce ta kasance ba za ta tsinke ba.
لا انفصام لها.
Wato igiyar nan ba za ta tsinke ba.
الله سميع عليم.
A'a, ha, Allah mai ji ne ga abin da kuke faɗi, wato sami'un, Ubangiji mai ji ne, alimun, mai ilimi ne. To shine kun ga musulunci da ta zo, to amma su mutanen Burtaniya mulkin mallaka suke yi. Ai su ne suka zo suka dinga mulki har suka zo suka babbazu har Najeriya. Mu ma Najeriya yaushe ne aka yancar da mu? Ai ba mu daɗe ba. Mu ma mulkin mallaka, kakanninmu galibi duk an ɗibe su an tafi da su suna noman rake, an tafi da su can suka je suka tafi. Kun gane ko? To Allah shiryar da mu.
Amin.
Yanzu America ɗin nan, ai wanda suka kafa shi abun nan ne, wato a Red India ne su suka fara kafa America a Miami. Kun gane? Maya sunan wurin, wato ba Miami ba, Miami din state ne a America yanzu, a Maya, kun gane ko? To su suka fara kafa America, Red India. Da Larabci suna kiran shi Humurul Umurul. Kun gane ko? To yanzu ba wancan tarihi nake ba, ni ina magana wanda suka riƙe ɗakin, wato suka riƙe masallacin Kudus ɗin nan ne, passing passing. So sai mutanen Burtaniya sai suka zo suka ƙwace a hannun, wato suka karya daular Usmaniya, sai suka ƙwace, suka yi mulkin mallaka. Da suka yi mulkin mallaka, suka kama na kamawa, suka kashe na kashewa, suka zama da bayi bayi wanda za su zama da su bayi, suka riƙe tun daga 1970 har zuwa 1948 suna riƙe da wurin. Sai aka ce a da aka gama yaƙin duniya, sai aka ce kowane ƙasa a bata incin duniya, a bata incin kanta, a bata incin kanta ta zama freedom, tana da incin kanta kamar yadda aka bamu Najeriya 1960 ɗin nan. Da Dubai da Najeriya, idan ka ɗauko Lagos da Kaduna ta fi Dubai. In ka ɗauki Lagos da Kaduna ta fi Dubai a lokacin 1960 ba, ta fi Dubai. Saboda Dubai lokacin kamun kifi suke yi, Sahara ne mai. Amma je ka kasan yanzu ka je ka gani, in ka fara ganin jirage suna sauka sai kunnen ka ya toshe in kana airport din. Fit wannan ta tashi yadda ka san tsuntsaye halallakan nan, fit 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 fit. Kuma su ne da suka tashi gini duk duniya, maka ta mahaukaci, duk duniya babu ƙasar da ta fara gini mai tsawo kamar ita a lokacinta a ƙasan yankin Larabawa. Amma dai yanzu suna ta gasa gine-gine kamar yadda na faɗa muku, akwai wanda suka ce za su wuce ta. To ni abin da nake so na gaya muku shine a mulkin mallaka, to Burtaniya sai ta yi, aka zo aka ce a'a, aka taru aka yi mata ca, aka ce to ke yanzu ki abun nan, a daina mulkin mallaka, za ta koma garinta. To sai ta zo, to dama wannan Isra'ila ɗin nan tana ƙarƙashin Burtaniya. Kuna ganewa? Tana ƙarƙashin Burtaniya. To Burtaniya da ta zo za ta tafi, sai ta damƙa ma mutanen Jordan. Mutanen ina? Sai ta ba wa mutanen Jordan, ta ce ga amananta, Kuma wato gata a ƙarƙashin na ba ku ita, ku sarrafa ta, ku sarrafa ƙasan saboda arziki da take samu Burtaniya. To su kuma ba tarihi nake ba, da na ba ku dalilin source, wato dalilin abin da ya faru aka yi wannan, amma tunda ba tarihi nake yi ba. Ita Burtaniya da ta kubuce mata, da Kudus ya kubuce mata, to gara ta bama wato Jordan ta riƙe. America ta matsa mata cewa lalle lalle ta ba da incin kai, ta ba su incin kai, ta sake su, su saka, ta sake musu mara, wato su saka ta su wala. To ita kuma in bata yadda ba, kaga America tana da ƙarfi sosai, ita ko da ita ta kuma Burtaniya tana da tattalin arziki, America kuma tana da ƙarfin soje. To tunda America tana da ƙarfin soje, Burtaniya sai ta yadda da maganan cewa da maganan a saki wannan, a sake su su samu incin kansu, sai ta saka. Shine sai ta ba ma mutanen Jordan, sai ta ba su, su kuma mutanen Jordan suka riƙe ta shekara 19. To da suka riƙe ta shekara 19, ita Burtaniya har yanzu dai bata gaji da gujir tsomi ba, sai ta je tana ɗibo Yahudawan da suka gudu wannan Hitler da su Bukta Nasar, inda suka kokkora su, ba sun gudu sun wawwatse ba, na ce muku waɗansu har Madina suka zo ba, suka zo suka zauna a Kaibar ɗin nan. To sai tana nemo su, kowa ya dawo, kowa ya dawo, ta tattara su, ta tara su a jirgin ruwa hiki hiki, ta zo ta kawo su, ta zo ta jibge su a Isra'ila, ta ce ƙasanku ne, ta ba su, aka dinga ba su makamai, aka dinga ba su, aka ba su support, aka tallafe su, suka yi ƙarfi a duniya. To tun daga lokacin nan, kun ga ba daɗewa ba ne fa. To tun daga lokacin da suka samu ƙarfi shine suka fara yaƙi shekara 70 baya, shine suka fara yaƙi, shine har yanzu shekara 70 nan kullum a faɗa suke. In an yi ɗan lafa, wannan za a ci gaba. In an yi ɗan lafa, sai a ci gaba. In an ɗan yi ɗan lafa, sai a ci gaba. To ni yanzu ba wani abin da kuke bi na bashi, yanzu kawai ni bari saki karatu. Saboda haka yanzu menene wa qadaina ila bani Isra'ila?
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب.
Allah ya ce sai muka hukunta a cikin littafi cewa bani Isra'ila, sai muka ce muku wato me?
لتفسدن في الأرض مرتين.
Wato kada ku dinga barna wato a cikin ƙasa, wato kada ku yi barna na biyu a cikin ku yi kar ku yi barna. Barnan da kuke yi, babban barna da suke yi shine wato barnan da suka yi wannan. In kana so ka samu ayan nan da yin maganan barnan, sai ka samu Suratul Nisa'i. Barnan da suka yi na farko, sun kashe annabawa. Barna na biyu da suka yi, su caccanja ayoyi. Barna na uku, kai daga baya ma sun zo suna zagin Allah, suka ce Allah talaka ne, kuma suka ce qulubuna gulub. Allah madaukakin sarki ya ce sun tsokane Allah, sun kashe masa annabawa, sun canja ayoyi, an ce su yi riko da littattafan da aka saukar a gare su, sun ƙi su riko, sun watsar. Abinda Allah ya ce su yi sai su canja. Ko Annabi Musa ma sun bashi wahala lokacin da yake nan, sun ba da wahala. Sannan kuma daga baya ma sai suka ce ai su Allah ma talaka ne, yaya Allah zai ce abun nan? Su suna ganin kai, su suna ganin ma kai su ko za su shiga wuta ma ta sai sun yi wato kwanakin da za su yi kwana bai wuci kwana 40 ba ne lokacin da aka yi bautan maraka. Saboda haka idan in ma za a kona su a wuta, to wato sai kwana 40 kawai za a kona su. Don haka wutan wato lahira nasu ne duka, kowa zai iya shiga wuta, amma su ba za su shiga wuta ba. In ma za su shiga, sai dai wanda suka yi bautan maraka kwana 40 ɗin nan shine kawai ma za a kona musu. Amma don haka su babu wani abin da za a kona su. To yanzu a taƙaice dai mu je bani wa qadaina ila bani Isra'ila.
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب.
Ai mun hukunta, mun ji shi, mun hukunta a cikin
لتفسدن في الأرض مرتين.
Wato in kun yi barna, shine barna na farko wanda suka yi shine wanda suka fara kashe annabawa daga
ولتعلن علوا كبيرا.
Kuma kun ɗaukaka wato ɗaukaka mai girma, in ji Allah. Kaga yanzu Yahudawa sun ɗaukaka a duniya. America ɗin ma Yahudawan a hannunsu take, Isra'ila ma a hannunsu take. Su ne super power ɗin, su ne suka haɗu, ga kuɗi, ga ilimi, ga mulki, duk suna da shi. Kaga Allah ya ɗaukaka su ɗaukaka.
mai girma ko? Sai kuma ya ce me?
فإذا جاء وعد أولاهما.
Amma in lokacin barna na wato na biyu ya zo,
بعثنا عليكم عبادا لنا.
Allah ya ce za mu turo muku wato bayinmu daga ciki, wato za mu turo muku waɗansu bayi daga cikin bayinmu.
أولي بأس شديد.
Ma'abauta ƙarfi kuma masu tsananin yaƙi.
فجاسوا خلال الديار.
Za su neme ku kun gudu kun ɓuɓɓuya. Lokacin da Bukta Nasar ya zo yake neman su, sun guggudu sun ɓuɓɓuya, su shiga wannan wuri su ɓuya, a kamo su a yanka su, a kamo su a kashe su. Haka aka dinga, ya rusa masallacin, ya rusa cocin. Shi daman ba addini yake yi ba, ya yi kaca-kaca da su, babu tausayi. Ya kama 'ya'ya yara, yara da ya kama kawai 90,000 yara kawai ya kama, ya sa musu, ya tafi da su bayi, ya tafi da su. Mata kuma ba adadi, aka dinga sai da mata da maza aka sayar. Manya-manyan sarakuna aka kakkashe su. Haka barnan da yi, ya ɗauki aladun da suke kiwo, tunda ba sa ci suna kiwo ne, ya yayyanka a wajen da ya rurrusa ɗin. To bayan ya yi wannan aiki, shine Allah ya ce wannan shine barna na farko da aka yi musu. Sai lokacin barna kuma na biyu, wanda in sun yi wannan wahayi ne, wannan wahayi ne bai zo ba tukuna, amma Allah ya ce zai zo. Sai ya ce me?
وكان وعدا مفعولا.
Allah ya ce alƙawarin mun nan wato alƙawari ne abun faruwa, in ji Allah.
ثم رددنا لكم الكرة عليهم.
Allah ya ce har yanzu mun baku last chance, wato har yanzu dai mun baku, wato mun muku uzuri wato na ƙarshe, saboda muna kallo akwai 'ya'yan bayin Allah, akwai bayin Allah a ciki, wato 'ya'yan jikokin bayin Allah, sannan akwai kakanninku annabawa ne, kakanninku manzanni ne. Saboda muna dubawa wannan mun baku, muna tausayinku saboda ku bayin Allah ne. Allah ya ce to mun ɗaga muku kafa, wato mun muku uzuri wato na farko. Kuma har yanzu dai idan kuka tuba, kuka daina kisa, kuka daina kashe-kashe, kuka daina kashe yara, kuka daina kisa, kuka daina kashe mata, in kuka daina, sai ce me?
وأمددناكم بأموال وبنين.
Ku tuna fa mun baku wato arziki, arziki, arziki mun baku, wa banina.
وبنين.
Kuma mun baku wato ƴaƴa. Allah ya ce mun baku arzikin ƴaƴa.
وجعلناكم أكثر نفيرا.
Kuma an sanya ku wato mafi yawa ku ne kuke da magoya baya a sansanin duniya. Isra'ila tana da magoya baya, bani Isra'ila. Ko me ita ƴar shalele ne, duk abin da take ta kashe wannan, ta jefa bama bamai, ta jefa rocket, ta jefa me, amma shiru, ƴar shafa ƴar lele. Kun gane ko? To wannan muna jin mata tsoron kada ta je ta tsokono abin da ba za ta iya tarewa ba. Wa'adin ubangijin da yake faɗa, in sun tuba Allah zai yafe musu. Sai ya ce me?
إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم.
Allah ya ce in kun kyautata, har yanzu bani Isra'ila, in kun kyautata, kun kyautata ne domin kanku.
وإن أسأتم فلها.
To in kuma kun saba, to kuma lalle a kanku ne, amma in kun kyautata, wato Ubangiji zai muku rahama har yanzu.
فإذا جاء وعد الآخرة.
Amma in lokacin wato lokaci na ƙarshe ya zo,
ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة.
Za mu turo waɗansu wanda za su bakanta muku fiskoki, wato kuma su shiga masallatanku su ƙwace, sa'an nan kuma wa menene?
كما دخلوه أول مرة.
Kamar yadda aka shiga wato na farko, in ji Allah.
وليتبروا ما علوا تتبيرا.
Wannan gine-gine da kuka yi ɗin nan, wannan gine-gine da kuka yi, super building, super waye-waye, five star, menene, gine-gine da kuka yi ɗin nan, kwalliya da kuka yi ma ƙasashen ku, Allah ya ce in lokacin barna ya zo na biyu, in kuka yi, za mu turo bayinmu wanda za su bakanta muku fiska, su kakkama ku, su kakkashe ku, sannan kuma
فليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة.
Sa'an nan kuma wato za su kalbi wato masallacin nan kama da kaluhu awwal marra, kamar inda da ai da sun da su babawan ba su Salahuddin Ayubi ai sun karɓa, sannan aka daular Usmaniya ai sun karɓa, ko ba haka ba ne? To in kun yi haka, wannan gine-gine da kuka yi, garin kwacewan zai zama a rurrusa shi, a faffasa shi, sai zama kuma babu komai. Na'am.
وليتبروا ما علوا تتبيرا.
Shine Kenan abin da ya faɗa.
عسى ربكم أن يرحمكم.
Muna fata Ubangiji in kun tuba Allah zai muku rahama.
وإن عدتم عدنا.
In kun dawo kuka ci gaba da barna, kuka ƙi bin dokokin Allah, kuka ci gaba da kashe yara, kuka ci gaba da kashe mata, kuka ci gaba da barna, tsokanan Ubangiji, kuna ma Ubangiji izgili, in kuka ci gaba da yi, Allah sai ya ce wa in uttum, in kuka dawo, uduna, mu muna nan.
وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
Allah ya ce mun sa jahannama ta zama wato prison, ta zama sijin, ta zama kurkuku ga wanda ya ƙi Allah, ya ƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
إن هذا القرآن
Allah ya ce wannan littafin Alƙur'ani ɗin nan
يهدي للتي هي أقوم.
ta zo ta don ta shiryar ne ga waɗanda suka kasance.
ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات.
Ɗaya, kusan me yasa Allah ya jero, da aka jero magana kuma yanzu sai aka sa Qur'ani anan, sai aka kawo inna hazal qur'ana? Kun gane? Da can da aka ce tsaya, tsaya ka ji, da aka ce subhanallazi asra bi abdihi laylan ila almasjidil haram, ko?
قيما. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Me ya faru? Ga ayan wa ataina.
وآتينا موسى الكتاب.
To tsaya nan, can nan sai aka ce wa ataina Musa alkitaba, nan kuma sai aka ce oh, inna
إن هذا القرآن.
Malamai suka ce kusantan al'umman manzan Allah da kusantan mabiya Annabi Isa ɗana na Maryamu, kun gane, da mabiya Annabi Ibrahim, kun gane, ma'ana mabiya Annabi Musa, ina fata kun gane, da mabiya Annabi Musa da mabiya Annabi Isa ɗana na Maryamu da mabiya Alƙur'ani, to duka sun fi kusa, sun fi kusa da Majusawa, sun fi kusa da masu bautan wuta, sun fi kusa da masu bautan gunki, sun fi kusa da masu tsafi, sun fi kusa da masu sauran abubuwan bauta wanda daban. Wannan sun fi kusa da Alƙur'ani. To don haka alaƙan ma ko a jerin ma daga Annabi Isa ai sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To don haka sai aka kawo Alƙur'ani. Har yanzu ku Bani Isra'ila kuna da ilimi, kun san abin da kuke yi, kuna da mulki, kuna da kuɗi, kuna da technology, kuna da fasaha, kuna da kimiyya, kuna da kayan yaƙi. Amma kuma wannan Alƙur'ani nan da ya zo, abin da ake so da ku, ku yadda wannan Alƙur'ani. Sai dai matsalan ku kash, kun ce ba ku yadda da Annabi Muhammadu ba. Ba don babu lokaci ba da na irga muku su ga annabawan da suka yadda da shi. Ba Ƙur'ani ya ce ko an irga mana annabawa da yawa ba? To sai su suka ce akwai annabawan da ba su yadda da shi ba. Daga ciki akwai Annabi Muhammad, ba su yadda da shi ba, ba su yadda da Annabi Muhammad ba, amma sun yadda da Annabi Ibrahim. Kun gane? Akwai cikinsu akwai waɗanda ma da ba su yadda da Annabi Shi'izu ba, ba su yadda da shi ba. Daga cikinsu akwai wanda ba su yadda da Annabi Zakariya ba. Daga cikinsu akwai wanda ba su yadda da Annabi Yahaya ba. Daga cikinsu akwai wanda ba su yadda da Annabi Isa ba. Su Yahudu, inda sun yadda da Annabi Isa, ai ba za su neme shi ido rufe za su kashe shi ba. Inda sun yadda da shi, da ba za su neme shi ba. In kuma da sun yadda da Annabi Zakariya, ai da ba za su bi shi ya je ya shiga itace su yanka itacen ba, ko? Kuma inda sun yadda da Annabi Yahaya, da ba za su kashe shi ba. Kun gane? So su annabawan, amma mu al'umman manzon Allah, ahlul Qur'an, duka mun yadda da su. Mun yadda da Isa ɗana na Maryamu, mun yadda da Annabi Yahaya, mun yadda da Annabi Zakariya, mun yadda da Annabi Musa, mun yadda da Annabi Yusuf, mun yadda da Annabi Sulaimana. Amma su sun yadda da Annabi Musa, sun yadda da Annabi Yusuf, nasu ne. Ka Yahudu sun yadda da Annabi Yaquba, wannan nasu ne, sun yadda. Ina fata an gane. To su akwai annabawan da ba su yadda da shi ba, amma in mun zo karatu tare za mu nuna. Allah ya muku albarka. Saboda haka sai Allah madaukakin sarki ya ce to inna hazal qur'an.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم.
Wannan Alqur'ani wato ta zo ne don ta shiryar, inji Allah.
ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات.
Ta zo ta yi albishir ga wanda ya imani la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ba zan bauta wa kowa ba, babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ba zan bauta wa kowa ba sai Allah, kuma ba zan yi aiki ba sai ta yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Shine ma'anar la ilaha illallah. To wanda ya yadda da littafin, ya yadda da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, zai yadda da Alqur'ani. Wanda ya yadda da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, zai yadda cewa wannan Alqur'anin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Jibril ya kawo mishi. Wanda ya yadda da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah zai yi aiki da wannan Alqur'ani. Wanda ya yadda da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, to ba zai saba ma Alqur'ani ba ko ya saba ma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To don haka wannan ga littafin Alqur'ani.
أن لهم أجرا كبيرا.
Allah ya ce in kun yarda da wannan Alqur'ani kuna da lada, lada mai girma, in ji Ubangiji.
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه.
Wannan Alqur'ani ta zo ne qayyiman, ta shiryar ko menene?
لينذر بأسا شديدا من لدنه.
Ta zo ne don ta shiryar, wato ta yi gargaɗi ga waɗanda suka kasance
ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات.
Da bayi waɗanda suka kasance suna aikata aiki na gari, wato shine sallah kamsu salawati, a zuhur, la'asar, magariba, isha'i, asubahi. Al'umman manzon Allah ne a cikin al'umman nan kaf su ne aka ba su sallar isha'i. Sauran al'umman ma ai suna yin sallah, amma ba a faɗa adadin sallan ba. Mu al'umman manzon Allah, Annabi Musa ya ba ma Annabi Muhammad shawara, ya ce Bani Isra'ila na fafata da su, ka komar da wannan sallah 50 nan ba za su iya ba. Al'umma na suna da taurin kai, Bani Isra'ila. Ce musu aka yi ku shiga kuna sujada, su sa goshin su aka su yi sujada, sai suka ce ba su shiga ba, sai suna ja da gindi. Kai, Bani Isra'ila sun iya tsiya. Aka zuba musu kawai, in yunwa ya dame su, yunwa ya dame su kawai, sai ka ga tattabaru. Ban san sunan da zan kira ba, shine zan muku misali da tattabaru ko hasbiya. Sai tattabaru ko sai su sauka pa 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 pa, sai su sauka. Idan suka sauka kawai ka kama ka yanka. In kana da ci da yawa ka ci 10, in kana da ci kana ci ka ci 20 ma ba wanda zai ce maka. Amma ba kar ki je Saudiya ki ɗauko tattabarun na Saudiyan nan, don na taɓa jin wata ta ɗauko tattabarun Saudiyan nan a akwama. Kai, mata da ƙoƙari. Kai, ni na rasa ma inda ta yi ta wuce da tattabaran nan ma a airport wallahi. Ka duba cakin ne airport na wallahi ta zo da tattabaru. Wanda suka ce mata, "Wance, ina kika samo da?" Ta ce, "Ai na zo da tattabarun Saudiya." Ai wani tattabarun na Saudiya, ina kika ɗauko? Ta ce na Saudiya. Ka ce, "Kai, kin kusan mutuwa, mutuwa kuma. To ya zan yi mai da shi?" Gaji saura minti 5. Mai tattabara zan baku labarin da can gaba. Zan gaya muku sunan kabilan da suka ɗauko tattabaran. Allah ya muku albarka. To saboda haka sai ka ce me?
أن لهم أجرا حسنا.
Allah ya ce wato suna da wani irin lada, lada mai kyau, in ji Allah.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم.
To ai mun ji shi.
ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Balle ku mata al'umma manzon Allah ba wahala. Ko al'umma manzon Allah ba wahala in kuka kyautata ma mazajen ku, kuka daɗaɗa ma mazajen ku rai, kuka faranta ma mazajen ku rai. Kuma wajen faranta ma rai miji, kar ku ɗauka wai in mata ta tsufa sai ta ce wallahi ni ka ai na tsufa, ni kan bai me zan iya yi wannan irin abu yara wannan ina zan iya gwadar nan ban iya komai. A'a, in ba kowa ki nuna min soyayya. Kuma in ke ba ki ga tsoffin da har lalle suke yi zunguru, a yi lalle su old school, old school, ba irin na zamani ba. A yi lalle a sa. Tsoffinmu na da, iyayenmu na da ba sa barin kafansu ba lalle. Duk wanda daga kafanta fata fata, wata za ka ga kafanta fat fat. Allah ma ya taimake ku, yanzu akwai yayin sos safa wanda ya ta sa wani kafan, in ka ga kafan fa ba kyan gani, ba alwala ba sallah alkafan nan. Ke kin zo duniya baki kyautata ma mijinki ba, baki daɗaɗa ma mijinki rai ba, baki yi sallah ba, baki yi salati ba, baki yi istighfari ba, baki yi hailala ba, baki yi tahmida ba. Haba ke, Haba muguwa, babu a nan, babu kuma a Najeriya. Ku kyautata ma mazajenku, ku samu rahaman Allah. Allah ya zauna da Najeriya lafiya.
Amin.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Abin da muka yi daidai, Allah ba mu ladan shi.
Amin.
Kuskuren da muka yi kuma, Allah shi yafe mana.
Amin.
Jami'an soja, Allah kai musu albarka.
Amin.
Jami'an sanda, Allah kai musu albarka.
Amin.
DSS mu na Najeriya, Allah kai musu albarka.
Amin.
Allah ka tsare musu iyalansu. Allah ka tsare musu iyalansu.
Amin.
Land Army, Allah ka tsare musu iyalansu.
Amin.
Navy, Allah ka tsare musu iyalansu. Air Force, Allah ka tsare musu iyalansu.
Amin.
Immigration, Allah ka tsare musu iyalansu.
Amin.
Custom Service, Allah ka tsare musu iyalansu da kansu.
Amin.
Muna roƙon Ubangiji Allah ya sa ma lauyoyinmu na Najeriya albarka.
Amin.
Alƙalanmu na Najeriya, Allah ka sa musu albarka.
Amin.
Alƙalanmu na Najeriya, Allah ka sa musu albarka.
Amin.
'Yan siyasa mu na Najeriya, Allah ka sa musu albarka.
Amin.
Ma'aikatan gwamnati, Allah ka sa musu albarka.
Amin.
Ma'aikatan NDLEA su ma, Allah ka sa musu albarka.
Amin.
Custom, Prison Service, Allah ka sa musu albarka.
Amin.
Mata, 'yan mata, Allah ka ba su mazaje masu albarka.
Amin.
Zawarawa, Allah ka ba su mazaje masu albarka.
Amin.
Matan aure, Allah ka ba su iko yi ma mazajen su biyayya.
Amin.
Matan aure, Allah ka ba su iko yi ma mazajen su biyayya.
Amin.
Wanda suke da 'ya'ya, Allah ka ba su iko yi ma 'ya'yansu tarbiyya.
Amin.
Wanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Wanda suke jinya, Allah ka warkar da su. Wanda suke jinya, Allah ka warkar da su. Allah ya ba ku lafiya.
Amin.
Allah ya muku albarka. Allah ya ba ku ilimin tsoron Allah. Allah ya ba ku ilimi mai amfani.
Amin.
Allah ya sakanta muku da alkhairi.
Amin.
Duk masu kula da wannan karatu don ya ci gaba, daga mata zuwa maza, madaukakin sarki Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya sa a gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Allah ba mu ilimin tsoron Allah.
Amin.
Allah ba mu ilimin da za mu ƙara tsoronsa. Allah ya haɗa mu cikin aljannan Firdausi.
Amin.
Da ku da mazajenku da zuri'anku da 'ya'yanku da iyalanku.
Amin. Amin. Amin.
Aran ma shi ma Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi.
Amin.
Allah ya biya ma, kaga tun da zuwa aran ma yake daga hannu, sai yanzu ya daga. Aran ma akwai wato abun nan, Alhaji Baba Amadu Alhaji Baba Amadu Dan Fullo Kamaru, ya ce yana gaishe ku, yana kallon karatunku, shi ma Allah ya masa albarka.
Ɗan Fullo. Amin.
Allah ya ƙara ma dukiyarsa albarka.
Amin.
Da shi aminin shi shugaban ƙasan duka, Allah ya musu albarka.
Amin.
Ya ce in sa shi da aminansa, Allah ya musu albarka.
Amin.
Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya sa a yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Da sauran mutanenmu na Najeriya, daga kan shugaban ƙasarmu na Najeriya har zuwa ainihin sanatocinmu na Najeriya, har 'yan majalisunmu na Najeriya, har zuwa chairman chairman na local government ɗinmu na Najeriya, har zuwa kansilolinmu na Najeriya, 'yan keke napep, Allah ka yi musu albarka.
Amin. Amin.
'Yan tasi, Allah ka yi musu albarka.
Amin.
Wanda suke tuka man diesel, Allah ya musu albarka. Hannu, Allah ya musu albarka.
Amin.
Wanda suke kiwo, Allah ya musu albarka.
Amin.
Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika.
وآخر دعوانا أن الحمد.